GHTV, wurin nuna fim da al'adun gargajiyan masu amfani da harshen Hausa.
Jarumi mazajen fama, mai gidanmu ka san girma, Malam shehunmu babbar koma, mai takama da ikon Allah, gwanin da ke kwana sallah. Haji shehunmu ka wuce.
Salamu alaikum jama'a masu sauraron mu a wannan lokaci. Ni ne naku Yusuf Tajuddin da aka sani suna TJ Tazla, ya kira ni TJ kuma zan amsa. Muna kan tashar ne na Ghana Hausa Television, watan GHTV, kuma muna tare da babban bako wanda na san da dama da sun gan shi za su yi mamaki, wanda kuma fito ƙasar har Najeriya kuma sananne ne. Amma kafin na gabatar muku da su, bari in so in gwada muku title shi. Mutum ne mai title ɗaya ɗaya ɗaya, aro aro, sai kun gani. Shi ne ake kiran shi Alhaji kuma Dr. Shehu kuma wai Sarkin Mayu da ke Nasarawa State, watan Lafiyan Barebari kenan a Najeriya. To, barkanmu da warhaka.
Barka da ya tashi, barka ne.
Yauwa. To, Sarkin Mayu, ana jin Sarkin Mayu, Sarkin Mayu, amma daga Najeriya. To, Allah da ikonsa yau kuma gashi muna tare da kai a ƙasar Ghana.
Gaskiya.
To, amma jama'a da masu kallon mu sun so su san me ya kawo ka ƙasar Ghana kuma cikin birnin Koforidua. Ya zai zo ya yi aikinsa da ya saba yi wanda jama'a kun shaida. To, yau wai gani ya kori ji. Sai sa tambaya ta ta farko ga Alhaji shine, me ya kawo ka a Ghana?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku jama'ar Ghana da Afirka da ma duniya baki ɗaya. Wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, wasu labarai ne. Kuma Ghana na da jama'a wanda ba za su lissafu ba. To an daɗe ana bani goron gayyata in zo, in zo, in zo, in zo. To ina sa lokuta, wani lokacin ma ba na samun dama. To sakamakon Allah ya sa wannan daman ne ya sa har aka kai ga su sarakuna, shugabanni da kuma manyan gwamnati na ƙasa suka sa hannu cewa don Allah tunda abin ya yi yawa to mu yi ƙoƙari in zo Ghana don a taimaka ma jama'a al'umma ƙwarai kuwa.
Ya zo Ghana don a taimakawa al'umma.
Gaskiya.
Kuma ina ji da na zo, muka zo muka samu nan a kasan kuma yau muna Koforidua ne, kuma cikin hotel. To amma abin mamaki sai kusan da na zo don na gana da ka, kusan kowane lokaci wayan ka ƙara suke, ƙara suke. To wai me yasa haka ne?
A gaskiya waya na shi yasa kowane lokaci nake ba ma jama'a haƙuri. Duk mai kira, wani yana yin wata bai same ni ba, wani sati 2. Kira a rana a taƙaice ana kira na sama da mutum 2,000 kowane rana. Kuma iya WhatsApp nawa text text ya fi 5,000. Wannan gaskiya ne, ba ƙasar da ba a kira na. Wannan shine dalili.
To kun ji wai ba a kasan da ba a kiransa.
Gaskiya.
Sai kusan kuma aikin ƙwarai shi ke ka sa yau ko me kake saka ka samu ci gaba a ciki.
Gaskiya ne wannan.
To na farko ana Sarkin Mayu. Tambaya ta ta farko, ta biyu shine ina son san bambancin idan an ce maye ko idan aljani, me bambancin da ke ciki?
A gaskiya akwai bambanci mai yawan gaske. Kaga sau da yawa masu magunguna, ba wai alfahari ba, ba su san wannan bambancin ba. Ko a dakta ne akwai daktan doktoci, akwai dokta, akwai kuma muna dakta. Za ka samu daban-daban.
Haka.
Wato shi bambancin maita da bambancin abun nan na shi abu da ya shafi iska, abu ne wanda maganin wannan ba zai yiwu ka ɗauka ka yi na wannan ba. Ba zai yiwu a ce maganin iska a je ana mayu sai ka ga ba a gane kanshi ba.
Haka.
Maganin maye kuma a je ana na iska, kaga ba za a san me yake tafiya ba.
Haka.
To maita dai abu dai abin da maita yake kunsana a sihiri ne, wato kamar a ce maitanci a Hausan mu muna ce mata ma dabo. Wato wani ana haihuwan shi da shi bai ma sani ba. Wani kuma yana sha a nono, wani kuma yana nema da girman shi zai nema maita ya nema saboda Sai ya ci maitan dan niyan kare jiki.
kanshi.
To amma sau da yawa wasu wanda suke nema niyan kariyar jikin yana zama matsala, daga baya sai ga sun zo suna ɗaukan 'ya'yansu ko suna cin mutane, sai har ya zo da damuwa. Saboda maitanci ya tabbata hadisan manzo abu ne wanda mai kyau wanda ake taimaka ma jama'a. Saboda yanzu kaga maye ya ganka ya san me damuwanka.
Kuma ya san me za ka zama. To Allah ya ba su wannan baiwan don su taimaka ne, amma kuma sukan juyawa suna cutan al'umma da shi, kaga bai dace ba.
Haka
ne, ƙwarai kuwa. Yawwa, na biyu kuma batun maganan iska. Wato aljani su Allah ya yi su tun zamanin annabawa suna nan, kuma har yanzu suna nan. To aljani su sun kasance akwai fararensu, akwai kuma baƙaƙensu, akwai kuma wanda ba sa taimakawa, akwai wanda kuma suna taimakawa ba sa cutarwa, akwai wanda kuma su suna cutarwa ne ba sa taimakawa. Suna nan. Akwai wanda kuma tsuntuwa ne, akwai na ture, akwai wanda kuma mushrikai suke neman su. Wato aljanu asalinsu sun sami tun lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, har yanzu suna hawa sama. Wannan sai taka wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, sai su je sai su je sama ta ɗaya.
can sama, aro aro kenan ana
Suna hawa har yanzu. Su je su ji meye Allah yake gaya wa mala'iku, ko ruwan bana me za a yi, damunan bana me za a yi, ko wace masifa ce za ta faɗo a ƙasa. To sai su riƙa zuwa gidajen bokaye da matsafa da mushrikai, sai su riƙa gaya musu cewa, to amma ba za su gaya maka hakan ba sai sun ga ka kauce. Ko a cikin salloli a ce ka ware guda ɗaya a mangariba kar ka yi ta, ko asubahi, ko kuma in kai alwala ka taɓa gabanka, ko ga wani tsohon su ka je kana musu sujjada. To idan ka yi wannan, to sai su riƙa gaggaya maka wannan. To amma yanzu Allah ya sako mashi da mala'iku, shi za ka ga kamar tsawa ya haka, jirgi kamar jirgi haka nan, to takwabi ne shuhuba na Ubangiji da yake ba mala'iku, sai ya ture su, wani ya karye, wani ya ƙone, wani ya mutu. Da aljani yana mutuwa tabbas, wani ya karye, wani ya ƙone, wani ya mutu. To wannan ne wani zai je juji, wani bangida, wani abin na gindin bishiya. To any moment kana zuwa ka taka shi, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan za ku kwanta ku yi addu'a, za ku shiga bayi ku yi addu'a, ma'amala ko kasuwa ku yi addu'a. Kana taka shi any moment, to sai ce shi ma sai ya yi aboki, sai ya lankwafa ka ka koma haka. Ƙwarai kuwa.
To malam, mun gode. Na farko dai, kan mu ci gaba da sauran tambaya, ma so mu je mu kalli wasu bidiyo kaɗan na malam. Idan mun dawo, domin an ce wai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, kuma wai muna son mu zama ganau ba kaman masu ji kurum ba. Isa malam, yau tunda Allah ya kawo ka ƙasar Ghana kuma a birnin Koforidua, muna maka marhaba. Amma na so mu je hutu mu kalli wannan bidiyon ka, idan mun dawo sai mu. Assalamu alaikum.
Jarumi mazajen fama, mai gidanmu ka san girma, Malam shehunmu babbar koma, mai taƙama da ikon Allah, gwanin da ke kwana sallah. Haji shehunmu ka wuce illa, tun da dai ka riƙe Allah.
Saboda haka yanzu muna son za ku yi aman abin da kuka ci. Kun ji ko? Yawwa. Kai ka ce mutum nawa ne? Eh, ka yi magana da ƙarfi. Huɗu ko? Kai kuma fa? Ba mu su ƙara mana kofin nan, ƙaro mana kofi Hajiya. Samu sha maganin da kai.
Lafiya.
Za ku sha maganin sosai, duk za ku yi aman naman nan da kuka ci, kun ji ko? Kai me kake zama da daddare? Tsuntsu kake zama? A'a. Kai kuma fa me kake zama? Tsuntsu. To shi wannan fa? Kai ɓera kake zama? Kana zama ɓera? To ba komai. Insha Allah yau dai komai ya ƙare, ba damuwa. Allah ya sa. Ungo. Sha, sha, sha. Sha, sha, sha. Sha, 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 sha. Oya, sha, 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 sha. Sha, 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 sha. Sha, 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 ku sha sosai. Ɗauko shi. Ɗauko, ɗauko, ga naman can. Sa hannu, sa hannu ka cire. Sa hannu, ga naman. Ɗauko, ɗauko. Ɗauko, ga can. Naman kenan.
Ajiye su a nan.
Sa hannunka, sa hannunka ka cire. Sa, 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 sa hannu. Cire. Cire shi, cire shi. Ruwan ne ya kasa. Ungo, sha, sha, kai kuma sha. Sha, sha, sha.
Drink am all o, you say.
Kun gani ko? Kun gani? Sha, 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 sha. Sha mana, ungo. Ruwan ya kasa ne. Ƙaro mana kowane ruwa. Sha, sha, sha. Shanye, shanye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. To, sa hannu, sa hannu ka amai. Sa hannu sosai. Sa hannu. Yawwa, zo, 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 nan. Ɗauko, ɗauko, ɗauko shi. Ajiye shi a nan. To, ɗauki wancan, kawo wancan ɗin gaba ɗaya.
Ɗauko wancan.
Zo, zo, zo da su.
Kwashe mana ku ba, me suna yin haka?
Yawwa, kun ga naman kenan. Ba komai, Allah ya kiyaye. Ɗauko wuta, kawo mana wuta a matso.
Jarumi mazajen fama, mai gidanmu ka san girma, Malam Shehunmu babbar koma, mai takama da ikon Allah, gwanin da ke kwana sallah. Haji Shehunmu ka wuce illa, tun da dai ka riƙe Allah. Haji Shehunmu babbar daula, ubanmu maganin kukanmu, Sarkin Mayun jihar Nasarawa, mai ba da magani ɗan bai.
Barkanmu da dawowa. Har yanzu kuna kan tashar nan mai albarka, wato Ghana Hausa Television, GHTV. Kamar yadda na faɗa a baya, ina tare da Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu da ke Nasarawa State. Aka ce Lafiyan Barebari a Najeriya. To, barkanmu da dawowa, Alhaji.
Barka
dai. To, a tambaya ta, bayan mun kalli wannan bidiyo, yanzu kamar yadda na faɗa, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Jama'a kuma kun gani, kun shaida abin da irin ayyukan da yake. To, amma tambaya ta ta uku shine ina son sani, Alhaji, idan ka samu kanka a cikin irin wani hali aka an kira ka zo ka taimaka ma bayin Allah, sai Allah ya sa kuma ka rinjaye su kai nasara, to wani irin kalubale kake fuskanta a bayan wannan?
Eh, a gaskiya muna samun kalubale ƙwarai da gaske, ba ma kaɗan ba. Sai dai da yake abu ne na Allah, Allah zai baka gudunmawa. Amma ba haka ba, wani abun mu ba mu isa mu yi shi ba. Amma da yake abu ne idan ka tsaya tsakani da Allah, gaskiya ana kawo mana hare-hare ba ma kaɗan ba.
Na'am.
To amma Allah yana ƙetarar da mu. Kaga ko a satin nan dab da zan zo Ghana, akwai wani abubuwa da idan na gaya ma sai ka yi mamaki.
na'am, Na'am.
Wato na shiga bangida ne.
Na'am.
Da na shiga bangida sai ina buɗe a daman ban bar ɗauke toci ba. To da na shiga kuma sai na ga yarinya, na ɗauka 'yana ne ma. To sai na yake kira, kafin kira sai ta tashi da fiffike.
Na'am.
Eh, da wuta a bakinta.
Na'am.
Ni ma na yi shiri.
Da daddare ne ko da safe?
Eh, da daddare ne.
Na'am.
Sai na yi shiri ni ma sai na bi ta. To ashe mayagu ne suka kawo hari, mutum wurin 100.
Okay.
To Allah dai ba ni nasara na kawar da su, kuma aka samu nasara ƙwarai da gaske. To muna samun ire-iren wayannan kalubale ƙwarai da gaske. Wasu kuma za su iya tura maka macizai haka nan, ko a wasu abubuwa haka nan, ko kuma a ce ga abu a hanya. Kaga ko da abu a hanya yanzu haka nan, da muna tafiya suka san hanyar da zan bi, ana sa abu wajen mota tambul, to ana zuwa zan ce ma direban ya tsaya, sai na cire, sai mu wuce abun, saboda Allah ya ba mu gani, ba iya ido biyu ne nake gani.
Haka ne.
Kwarai kuwa.
To jama'a, ina ji kuna saurara abin da Sarkin Mayu ke faɗa, sai ku san ba karamin aiki yake ba, kuma ma barin inda yake ya kuma tako har inda kuke zo ya taimaka muku, wannan ma babban jihadi.
A gaskiya ba ma kaɗan ba, kwarai kuwa, ba ƙasar da ba sa son je. Dama akan ƙasar Saudiya suka yi ƙoƙari zan je, kuma Allah sai bai yi zuwan na ba, musamman wannan lalura na sai suka hana visa ɗin.
coronavirus, haka Haka ne.
To sakamakon hana visa kuma sai aka ce Ghana, ga Ghana yawan magana, yawan text, yawan abubuwa, yawan kira, sai na ce kai, yana da kyau in yi ƙoƙari tunda wannan garin masoya ne.
sai Ghana muka yi nasara. na'am, Na'am.
To yana da kyau in zo in kawo ziyara masoyana, kuma in yi wasanni da abubuwa na bajinta wadda za a kama mayun su gani.
Na'am.
Insha Allah ba komai.
To ashe wato coronavirus mu ya yi mana Ghana alheri kenan, saboda Albarkacin coronavirus mu mun samu malam ya zo a kasan mu.
wannan kwarai. Wannan.
Shi sa jama'a, kamar yadda za ku ga an rubuta number akan screen, isa in kana neman malam sai ka kira waɗannan namba da kake gani akan screen.
Sai dai a yi haƙuri.
Sannan, na'am.
Masu kira su yi haƙuri. Uzuri ya yi yawa. Idan ya kira ban ɗauka ba, to a yi haƙuri.
sai Text.
Zai yi test kuma, saboda in ka kare duba sai ka gani. Kuma amma ya kamata mu san ya kamata, saboda ba ƙaramin jihadi malam ke yi ba. Ba sai ya buɗe bakin shi ya ce yana bukatan wani abu, ya kamata mu sani wai a girmi da yafa a girmama bako. Sai sa har me shi ya zo zai kashe maka wani bukatu, ya kamata ka san ya kamata, ba sai na furta da baki na ba. Na san ku masu saurara kun san abin da nake nufi. Ga numban wayarsa ko menene, kamar wai ka kira bai doki ba, kai haƙuri, jama'a ne suka yi masa yawa. Sai ka yi masa text, in ya zo ya karanta, wanda ya kamata ya baku jawabi ya ba. To malam, kan dai in koma kan tambaya ta, ina son sani a kwana nawa za ka yi a Ghana ga zuwan kan ga?
Eh, to gaskiya tun yanzu ma jama'a gida sun dame ni da waya. Eh, to amma tun da dai gari ne na masoyi, kuma gari ne naku, kuma musamman kamar yadda na zo kuka karɓe ni. To a gaskiya ba abin da zan ce sai dai mu ce Allah ya saka, kuma Allah ya sa zumunci. Kuma lokuta da yawa idan na samu zan riƙa zuwa, amma ba daɗewa zan yi ba gaskiya. An yi ainihin sati ɗaya.
Dan dai ka jima karo ga sati ɗaya.
Eh, ƙwarai kuwa.
To misali yadda kai da kanka ka zo ka ga daga nan Accra a kira, Kumasi a kira, Koforidua a kira, Tamale a kira, ga su nan dai a ran har ina mamaki ce, ah, kai dan Ghana ne kake samun calls a Ghana haka? Sai na san cewa watan kayi taka rawan gani, sai sa calls suka kai ga haka suke ta zuwa maka.
Gaskiya.
To ba za a iya samu muna kamar cikin shekara ɗaya, ko da a samu cikin wani wata ɗaya ne da za a tsara muna, ko da a ji a yi kwana 5 ne Kumasi, kwana 3 ne Tamale, kwana kaza ne dai kaza, a rarraba mana saboda mu kuma mu ci albarkan abin da Allah ya baka.
Gaskiya ne wannan, gaskiya sai a lokaci, sai na samu lokaci. Ba zan ce eh ba saboda sakamakon alkawari. Duk lokacin da ka yi alkawari ana son ka cika. Amma yanzu ɗin dai za a ɗan ɗaga mun ƙafa, inda Allah sa na kawo an ganni kuma an hira da ni akan maita ɗin, na yi jawabai. Idan na samu lokaci da na zo, in Allah da ko da bai yi wata kamar da ka faɗa ba, ko da sati 2 ne sai in daure in ga yadda.
Kun ji to jama'a, na nemi alfarma kuma wai zai ba mu. Kuma muna fata idan ya je ma, ko da kafansa na can, akwai kuma sabuwar kafa a nan. Muna nan a madadin shi wanda ko menene in ya bi da shi ta kan mu kuma za mu kai akan 'yan Ghanaian, saboda mu kuma mu samu hutu, saboda an dame mu, an addame mu nan garin. Kullum ka tashi maganar da ke fita ciki daban ne. To malam, a magana ta ta ƙarshe shine, bayan wannan kama mayu da kake cire mayu, akwai wani abu daban kuma da kake yi?
Eh, alhamdulillah, gara da kai tambaya, saboda sau da yawa jama'a ko a YouTube nawa, ko a WhatsApp, ko a abin na text suna tura min cewa bayan aikin maita wasu sau da yawa suna da damuwan ba na mayu ba ne. Wannan za ka ga wurin aiki ne, gashi ya yi karatu kuma aikin ya gagara. Wani kuma za ka samu kuɗi ne baya zama a hannun shi, ana mayun sukan sa ma dariyar hannu. Ka ga mutum ko biliyan ne da kai, in ka taɓa sai ga ya narke. Ko ya sayar da wani abu ya sake sawa jari, ka ga abin jarin baya tsayuwa. Wani kuma za ka ga yana yawan samun matsaloli ne da iyalai, wata kuma matsaloli ne da miji. Duk yadda ta kai ga faranta ma miji ko kyautata, sai ga an kasa samun wannan. To mayu suna iya tura maka wannan, ko aljanu su tura wa mutum ya kasa yin aure, ko a buga abin ya gagara, ko kuma kuɗi ya kasa zama a hannunka, ko kuma a shigar jarabta, wasu mafarkai daban-daban, mafarkin ruwa, mafarkin iska, wasu hana haihuwa, a harke mace mahaifa, a buga buga abin ya gagara. To duka muna irin wannan taimakon ƙwarai da gaske. Ko kuma a ce mutum ya sa ka a gaba ya ce sai ka gani, ko ya sa ka a gaba ka riƙa mafarkai da shi kana ganin wayannan wayannan. To insha Allah muna taimakawa ƙwarai da gaske akan wannan lamarin. Ko kuma a ce mutum yau kana neman ci gaba ne, mukan yin lamuncewa, ko musamman ma a ce kamar abin da ya shafi na gargajiya, sarauta. Mutum zai zo da kuka yana so abu ne na gida, baya son a ce ya fita, mu lamunce mu yi addu'a. Ko a harkar siyasa, mutum yana zuwa ce ya tsaya a matsayi kaza, zan bincika ga in dai ba zai samu nan ban ce ka koma wane party kaza ya kamata ka tsaya, ko kuma za ka koma ka nema kaza. Da ko da ya zo ya neme ni ya ce mun shi gwamna yake so a ƙasarmu. Na ce a ka yi haƙuri, ba za ka samu ba, gwamna na wane ne zai ci. Tun lokacin wannan gwamnan state namu bai ci ba. Na ba da abin mamaki wanda kowa ya yi mamaki a ƙasan, kuma gashi yanzu. Na ce rep zai yi, kuma ya yi rep yanzu yana Abuja. To ire-iren wayannan suna da yawa wanda mutum zai zo mu ce a ga abin da ya kamata ka yi, sai mu lamunce, mu gaya wa Allah, Allah sai ya amsa. Dan ba alfahari ba, yanzu muna lokaci duk duniya ana sani, kuma ba ƙasan da ba sa son goron gayyata ce yau na amsa. Tun jiya da na zo ɗin ma yanayin da na ga masoya da kuma ku ɗin da kuka mana tarba da abubuwa, hidindimu ya yawa. Gaskiya na gode ƙwarai da gaske. Muna godiya.
Masu kira ku yi haƙuri, mun san dai malam, kun san malam kowane lokaci yana kan harka ne.
Kamar yadda muka faɗi, ku kara hakuri da mu don Allah, saboda in dai lokacin kai kai zai yi shi taimaka. To gashi na kuma muna son mu yi magana da dama da malam, kuma lokaci na hararar mu.
Gaskiya.
Sai sa malam, a wani magana zaka gaya wa masoyanka masu kallon ka ƙarshen magana?
Alhamdulillahi, musamman jama'ar Ghana, Allah ya sa mun san Ghana. Kuma tun jiya da na zo na gani, na niyyar akan gobe ne ma in koma.
Na'am.
Amma tun da sakamakon zuwan naka da ka roƙa alfarma, musamman kai ta Hajj, insha Allah ba komai, insha Allah za mu ƙara kwanaki kamar sati. Kuma muna gaida masoya, in Allah da za mu yi iya ƙoƙari, abubuwan da za mu yi mun san cewa dai ba mu isa mu gama da damuwoyi na Ghana ba.
Haka ne.
Sai dai mu ɗan ɗiba kaɗan wanda za mu yi a damuwoyin jama'a. Insha Allah za mu yi, kuma jama'a za su yaba da abin wanda za su kai ga har fitowa su neme ka su yi hira da kai akan ƙoƙari da aka musu. Kuma insha Allah muna gaida masoya na duniya baki ɗaya, da wadda muka sani da wadda ba mu san su ba. Allah ya tsare mu, ya tsare mana ku, ya zaunar da mu lafiya, kuma Allah ya tsare mana Ghana, ya ƙara ma Ghana ci gaba kamar yadda na zo na ganta.
Amin.
Gaskiya Ghana gari ne ƙwarai kuwa, kuma ga wuta 24 hour, wannan ma ci gaba ne ba kaɗan ba, a ce ƙasan ku wuta, kaga mu ba mu da wannan. To amma ba komai, muna gaida masoya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To malam, wassalamu alaikum warahmatullahi. Wani bi daɗi karewa. Har yanzu muna wa masoyanmu godiya da kuka samu lokaci kuka duba mu. Yau kuma ba kowa muka kawo ba sai dai one and only Sarkin Mayu, waɗanda wasu sun jima suna jin batunsa. To gashi nan Sarkin Mayu a ƙasar Ghana, a kuma birnin Koforidua. Sai sannan nake gode ma kowa, kuma wai alfarman da muka tambaya a gunsa kuma in Allah ya yarda ya ba mu, zai ba mu, zai dan ƙara wasu kwanaki kaɗan. Bayan haka kuma za mu fara kawo muku labaransa daban-daban, da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, da kuma asalin ababen da yake yi mamakai yadda bai son duniya su sani. To yanzu mun roka kuma ya ce cikin ikon Allah yanzu zai bar bayyano da su, mu so mu ta kawo muku kan namu tashar da nashi tashar gaba ɗaya, so ku kuma ku samu abin alfahari gobe Allah ya kawo. Sannan dan kawo ƙarshen wannan shiri da ke ni ne naku masoyinku Yusuf Tajuddin da aka sani da suna TJ Tales, the only Tales in GH TV. Sai ce muku salamu alaikum.
Ai dukan ku kuma kuna cikin aikin, ko da wannan ko babu. Ai tunda mun tako mun zo an gama aiki.
Sarkin Mayu, Sarkin Mayu, Sarkin Mayu. Kowa sai ya zo gurin Shehu Sarkin Mayu. Kowa sai ya zo gurin Shehu Sarkin Mayu. Ja mu muje zuwa maza Shehu Sarkin Mayu. Kai ke ba da magani Shehu Kowa ya garzayo gurin Shehu Sarkin Mayu ne gwani Shehu Allah ne gatan Shehu Sarkin Mayu.
Sarkin Mayu. Sarkin Mayu. Sarkin Mayu.
In ya baka babu mai Shehu Sarkin Mayu. Dan aka zo gurin gwani Shehu Sarkin Mayu. Kai ke saita mayu jan zaki.
Shehu Sarkin Mayu.
Alhaji Shehu kai kana aiki.
Shehu Sarkin Mayu.
Mun san maganin kana aiki.
Shehu Sarkin Mayu.
Dan gado kayo maza zaki Sarkin Mayu. Sarkin Mayu kai ka ɗau maki Sarkin Mayu. Allah ne ya baka hamshaki Sarkin Mayu. Ba wani yayi ma bajan zaki.
Shehu Sarkin Mayu.
Allah ne ya baka ɗan kirki.
Shehu Sarkin Mayu.
Kai ke ba da taimako zaki.
Shehu Sarkin Mayu.
Yar manuniya ta nuna Sarkin Mayu. Duk inda ka je ana murna Sarkin Mayu. Jinjina ake ana murna Sarkin Mayu. Hai ka muje zuwa maza zaki.
Shehu Sarkin Mayu.
Ba wani mai yi wa maza raki.
Shehu Sarkin Mayu.
Ba wani mai yi wa Shehu birki.
Shehu Sarkin Mayu.
Kai ke ba da magani zaki Sarkin Mayu. Allah ne ya baka hamshaki Sarkin Mayu. Gwamnatin ƙasa suna Shehu Sarkin Mayu. Gwamnoni suna faɗin Shehu.
Shehu Sarkin Mayu.
Sanatoci suna yaban Shehu.
Shehu Sarkin Mayu.
Na ji sarakuna suna Shehu.
Shehu Sarkin Mayu.
Sun yaba da maganin Shehu Sarkin Mayu. Dan ka ba su taimako Shehu Sarkin Mayu. Shi yasa ake yaban Shehu Sarkin Mayu. Ja mu